To fa, yau fa Ɗan Bello ya dira kan Kwankwasiyya. Abu ne sananne dama cin hanci da rashawa ya riga ya samu gindin zama a Najeriya. Yana da matuƙar wahala ka tsarkake dukkanin 'yan siyasa, kusan kowanne da kashi a gindinsa. Bari mu ji abin da Ɗan Bellon ya bankaɗo.
Mun bankaɗo muku irin satar kuɗaɗen talakawa da ake yi a baya, amma me ake tafkawa a halin yanzu? Bari na bayyana muku yadda dokar sayarwa da gwamnati kayan kwangila ke aiki. Idan gwamnati za ta sayi kaya a hannunka, za ta baka kuɗi ba sai ka kawo kaya, ba na gishiri na baka manda. Haka zalika ana baiwa kamfanoni daban-daban damar neman sayarwa da gwamnati kaya ta yin tanda da bidding domin tabbatar da adalci da kiyaye almundahana. Bari na gabatar muku da ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano waɗanda
aka ce dole sai sun sayi magani wanda za a raba wa jama'a.
Saboda haka aka ce wa kowace ƙaramar hukuma dole sai ta biya naira miliyan 10 kafin haraji da za a kawo wannan magani a ba su. Bari mu bita, idan gwamnati za ta sai da kaya sai an kawo kaya take ba da, kuma ana baiwa waɗannan kamfanoni damar yin tanda da kuma a zo a yi bidding. Yau wato an gane. Yanzu ga wani saƙo nan da ɗaya daga cikin shugaban hukuma ta ƙananan hukumomi ya turawa duka ciyamomin ƙananan hukumomin jihar Kano.
Hello 'yan uwa, barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya. Ya ruwa? Yanzu nan aka ce a ba da sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani naira miliyan 10 wanda aka yi wa harajin nan, kowane local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a yi selecting wannan Novomed ɗin a matsayin shi aka yi wa awarding contract. Lallai lallai za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi comply daga gobe. A tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni. Lallai lallai gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarnin. Ina mana fatan Allah ya kare mutuncin mai kare mutuncin gwamnatinmu.
Wato man Sagir, shi wannan kamfanin Novomed, ai ina gani ya kamata mu duba asusunsa mu ga ko sun tura waɗannan kuɗi.
Idan muka lura za mu ga ƙananan hukumar da suka turo kamar Tofa, Bebeji, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Doguwa, Kumbotso, Tudun Wada, Gezawa, Ungogo, Warawa, Kabo, Kura, Ajingi, Madobi, Bichi, Gwarzo, Rogo, Garun Malam, Takai, Shanono, Kiru, Makoda, Nasarawa da Gabasawa.
Wannan abu bai daidai ba. To na farko dai mun ji shugaban ƙananan hukumomi yana cewa a zaɓi Novomed. Na biyu kuma wannan ba kwangila ba ce, dan da kwangila ce mutum nawa ne waɗanda aka ba su kwangiloli kuma har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu ba tsawon shekara da shekaru, wasu ma sun yi shekaru 10. Mai lissafi, miliyan 9 sau 44
ya kama miliyan 396 kenan kowane wata. A shekara kuma biliyan 7 da miliyan 700. Kuma wannan adadin kuɗi zai sa mutane 235,000 maganin naira 20,000 20,000.
Jira, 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 jira. To wai waye mai wannan kamfanin na Novomed? Musa Garba Kwankwaso ne. Dan uwa ne ga Madugu, shugaban NNPP na ƙasa kuma uban gida ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Yanzu tambaya na ana ita ce, wai ina hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano? Ya aka ana irin wannan almundahana a fili amma kun zama kamar makafi? Ko dai da gaske ne ɓangaren gwamnati kawai kuke wa aiki? In haka ne sai ku daina saka wannan suit ɗin, ku fara sa fararen kaya da jajayen huluna kuna yawo kuna bambaɗanci. Idan za ku yi wa talakawa aiki tsakaninku da Allah, to sai kun fidda tsoro, kun bincike ita kanta wannan gwamnatin da ta dora. Shi kuma wannan magani idan har an siyo shi, to a fito da shi a nuna mana magani. Ku kuma masu sauraro, me kuke gani ake ƙoƙarin yi da waɗannan kuɗaɗen magani? Ku rubuta mu a comment section.
To Allah ya kyauta, tuni dama bisa wannan ayyuka nasa aka fara samun masu masa sharrace-sharrace da ƙazafi kala-kala. Har ma a wani live da aka gudanar a TikTok, wani ya ce ai Ɗan Bello ba ɗan halal ba ne. Ya yi ikirarin cewa mahaifiyar Ɗan Bello kwanan gida ta yi ta haife shi. Amma tuni Malam Ali ya mayar masa da martani.
Kwanan gida uwarsa ta je ta yi ta same shi, shi yasa ka ga ya fito yake irin waɗannan abubuwan, yake biyarin da wai magana wai Najeriya ko kuma wai Kano.
Allah a gyara kalamu.
Saboda haka za mu fito da uba kuma za mu fito da reference. Tabbas wancan uban da yake biyarin da shi na Galadanci ba babansa ba ne. Daga tafiya aiki ta sha'awar wani ta tafi kwanan gida aka same shi, da bai yadda ba ya fito ya kalubalanta. Kuma muna ba da shawara, idan kuma da wanda yake ganin ƙarya ne, ya fito da ƙaninsa, kowa ko mace ko namiji, wanda suka yi kama ɗaya da shi. Kuma muna gaya wa lalle a je iyayensa, ƴan uwa da ake burbura su, a je a yi gwajin NDA a kansa. Saboda haka
Malam a falfala, malam a falfala da mugun gudu. Na ji kana live a gidan waye sunan shi, kana cewa ai ɗan Bello ma bai da uba, kaza kaza, ya mutuwa ya mutuwa. Ashe kanka yana kawo ta haka, ya aka gano wannan abin? Kaga mu da yake gabaki ɗaya mu 'yan sunna ne ma muna da iyaye, ba mu gano haka ba. Okay, shege shi ya san shege, ashe wanda ba dan sunna ba, ashe shi ne ya san wanda ba dan sunna ba. Habba, kanka yana kawo ta wallahi. Kaga mu da yake gabaki ɗaya mu 'yan sunna ne muna da iyaye, ba mu gane ma cewa ɗan Bello ma bai da uba ba. Amma kenan maganar Bahaushe gaskiya ne da ya ce mai kuɗi shi ya san mai kuɗi, malami shi ya san malami, kuma shege shi ya san shege. Ok, ka ce an yi kwanan gida ne aka same shi. To kenan wanda aka yi kwanan gida aka sama shi ne ya san wanda aka yi kwanan gida aka sama. Gaskiya kanka yana kawo ta mutumina. A ci gaba da ban kaɗo mana al'amarin ɗan Bello, muna nan za mu ci gaba da bibiya. Eh, next level ɗinka kai ma muna nan za mu bibiya, ba za mu ɗaga kafa ba. Eh mana, ai ka san shegun yawa ne da su, akwai shegun China, akwai shegun Dubai. Gaskiya ne. To ya ake ciki, mutumina? Ka san an ce idan kana son ka gane mutum wane ne, sai ya buɗe baki ya fara magana sannan za ka gane wane shi. Gaskiya ne, amma fa shegun nan suna da yawa, saboda na ji ka ce ɗan Bello baya kama da kowa a gidansu. Kenan idan mutum baya kama da 'yan gidansu shi shege ne. Lallai a ƙasar nan akwai shegu da yawa. Wai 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 wai, wasu sun gudu Dubai, wasu kuma suna nan. Shegun yawa ne da su ashe. Gangan. To kai ɗan Bello kaji, ɗan Bello kaji, an ce kai baka da uba, baka da uba, kuma gashi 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 gashi. To kai dai kana China, wanda kuma ya bada labarin cewa baka da uba shi kuma yana Dubai. To ba mu gane ba, shegun biyu ne ko kwaɗaya ne? Shegen China ne ko kuma shegen Dubai ɗin ne? A'a. To Allah ya sa mu dace dai. Malam Alfalfala, gaskiya kana da ƙwaƙwalwa fa, kana da ƙwaƙwalwa. Sai yau na ƙara tabbatar da cewa watakan misalan da ɗan Bello yake faɗa sun tabbata a gare ka. Wataƙila kuɗaɗen da ɗan Bello ya yi ƙarya ya ce ana sata a Kano, ana kaiwa ƙasashe a juya su, to wataƙila a cikin kuɗaɗen nan akwai inda ake kaiwa Dubai. Sai an jima.